Labaran na yau za ku ji cewa kwamitin Majalisar Dattawa ya nemi a rage wa 'yan majalisar ƙasar nan albashi. A kuma labaran za ku ji cewa mahaifiyar tsohon shugaban ƙasa Umaru Musa Yar'adua ta riga mu gidan gaskiya. Daga ƙetare a labaran za ku ji cewa Amurka ta ƙwace jirgin shugaban ƙasar Venezuela. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari, ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Talata, 3 ga watan Satumba shekarar 2024. Ga labaran bi da bi. Kwamitin Majalisar Dattawa da ke nazari kan dokar zaɓe ya bayar da shawarar rage albashin 'yan majalisa da kuma masu muƙaman gwamnati. Shugaban kwamitin, Sanata Sharafadeen Alli, shi ne ya bayyana haka a jiya Litinin yayin da yake ganawa da 'yan siyasa da kuma wakilai a ɓangaren shari'a game da aikin kwamitin nasa na yi wa doka ta shekarar 2022 kwaskwarima, kamar yadda kafofin yaɗa labaran ƙasar nan suka rawaito. A cewar sa, suna ba da shawarar rage albashin 'yan majalisar da kashi 30 cikin 100, yayin da za a rage na masu riƙe da muƙamai da kashi 40 domin rage kashe kuɗin gudanar da gwamnati. Yayin ganawar, jam'iyyun siyasa sun nemi a dinga gudanar da zaɓukan shugaban ƙasa da na 'yan majalisar tarayya da gwamnoni da 'yan majalisar jiha a rana ɗaya, suna masu cewa rarrabawar da ake yi yana janyo kashe kuɗi. Gwamnatin jihar Katsina da ke arewacin ƙasar nan ta kafa kwamitin gano musabbabin gobarar da ta tashi a gidan gwamnati a jiya Litinin. Gobarar da ta tashi ta lalata wata ƙaramar farfajiya da ke kusa da ofishin gwamna Dikko Umaru Radda. Sai dai jami'an kashe gobara na jihar da na tarayya sun yi nasarar kashe wutar kafin ta shafi sauran ɓangarorin gidan na Muhammadu Buhari House. Gwamnan ya umarci kwamitin da ya miƙa rahoton bincikensa cikin mako ɗaya. Ministan harkokin cikin gida Olubunmi Tunji-Ojo ya bayar da umarnin gaggauta yin bincike a kan zargin da ake yi cewa 'yan gidan yari na Apoka da ke birnin Calabar ba sa samun ingantaccen abincin da suke buƙata. Mr. Tunji-Ojo ya bayyana haka ne a wata sanarwa da mai taimaka masa a kan harkokin watsa labarai Babatunde Alo ya fitar a ranar Lahadi. Wannan na zuwa ne bayan wani faifan bidiyo da ya bayyana a Facebook, inda a ciki aka yi zargin cewa 'yan gidan yarin na cikin mawuyacin hali da kuma rashin samun ciyarwa mai inganci. Ministan ya bayyana lamarin a matsayin saɓa dokokin kula da fursunoni kamar yadda dokokin duniya suka tanada. Ya kira da a gaggauta gudanar da bincike akan zargin, sannan ya ƙara da cewa waɗanda aka kama da laifin za su fuskanci hukunci. Mr. Tunji-Ojo ya yi gargaɗin cewa duk wani tsaiko da aka samu na rashin ingantaccen abinci da kula da 'yan gidan yarin abu ne da ba za a lamunta ba. Ya ce dole ne hukuma ta tabbatar da an kula da fursunoni, sannan an girmama su kamar yadda suka cancanta. Ya kuma yi alƙawarin cewa za a fitar da sakamakon binciken da kuma matakan da aka ɗauka. Rundunar 'yan sandan ƙasar nan ta ayyana neman wani ɗan Birtaniya Andrew Wynne, wanda ake kira Andrew Bovich, da wani ɗan ƙasar nan mai suna Lucky Obiya bisa zargin su da yunƙurin kifar da zaɓaɓɓiyar gwamnatin ƙasar nan. 'Yan sanda sun zargi ɗan Birtaniya da haɗa kan wasu mutane domin ƙulla yadda za a bi a kifar da gwamnati sannan a jefa ƙasar nan cikin ruɗani. Da yake zantawa da manema labarai a babban birnin tarayya Abuja, kakakin rundunar Muyiwa Adejobi ya ce Winnie ya kama haya a ginin da ake kira Labour House da ke babban birnin tarayya Abuja, sannan ya buɗe makaranta domin ya ɓatar da kama. Ya ce rundunar 'yan sandan ƙasar nan ta ƙaddamar da bincike mai zurfi akan ayyukan bakin hauren da waɗanda ya haɗa baki da su domin kifar da gwamnatin da 'yan Najeriya suka zaɓa tare da haifar da ruɗani a ƙasar nan. Mahaifiyar tsohon shugaban ƙasa Umaru Musa Yar'adua ta rasu tana da shekara 100. Hajiya Fatima, wanda aka sani da Dada, ta rasu ne da yammacin jiya Litinin, kamar yadda iyalanta suka shaida manema labarai. An ga yadda manyan 'yan siyasar ƙasar nan suka dinga tururuwar gaishe ta duk lokacin da suka shiga garin Katsina. Ɗanta, tsohon shugaban ƙasar nan Umaru Musa Yar'adua, ya rasu a lokacin da yake kan mulkin ƙasar nan a watan Mayun shekarar 2010 bayan shafe watanni yana jinya. Kafin haka, yayansa Shehu Musa Yar'adua, wanda tsohon mataimakin shugaban mulkin soja ne, ya riga mu gidan gaskiya a watan Disambar shekarar 1992. An gudanar da jana'izarta a garin Katsina a yau Talata. Daga ƙetare, Amurka ta ce ta kama wani jirgin sama da shugaban Venezuela Nicolas Maduro yake amfani da shi, tana mai cewa sayen jirgin ya saɓawa takunkuman da aka wa ƙasar. Ma'aikatar Shari'a ta ce jirgin mai farashin dala miliyan 13 an kama shi a Jamhuriyar Dominican. Amurka ta ce an sayi jirgin ne ba bisa ƙa'ida ba kuma an yi fasaƙwaurinsa ne daga ƙasar, wanda hakan ya saɓa takunkuman da aka ƙaƙabawa Venezuela.
Manema labarai sun shaida cewa matakin ya zo bayan zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a watan Yuni a Venezuela, wanda gwamnatin Maduro ke iƙirarin ta yi nasara, amma ta kasa samar da gamsassun hujjoji na nasarar. Duka-duka a ƙarshen labaran duniya kenan, amma kafin yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran kun ji cewa kwamitin majalisar dattawa ya nemi a rage wa 'yan majalisar ƙasar nan albashi. Mahaifiyar tsohon shugaban ƙasa Umar Musa Yar'adua ta riga mu gidan gaskiya. Daga ƙetare a labaran kuma kun ji cewa Amurka ta ƙwace jirgin shugaban ƙasar Venezuela. Ƙarshen labaran duniyar kenan. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta akan Facebook, YouTube, TikTok da kuma Instagram domin samun rahotanni da shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bisalam.